Kuma hakan aka yi, kuma abin da Fir'auna ke gudun kuma ya tabbata. To ma'ana dai maganar da muke akai, Allah ya mata wahayi cewa ga yadda za ta yi. Kaga ashe ana kuma shi auha wahayi bayan wannan na ilhama din na bayan Allah, akwai kuma shaidanu ma suna yi ma ‘yan uwansu shaidanu bokaye wahayi. Allah yana cewa inna sha'ina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. In mutum shaidani ne mai kangare ma Allah ne, boka ne dan kangararre, shi ma aljanu su ne mai irin wannan, su riƙa yi mai jefa mai abubuwa a zuciyar shi na shaidanci yana aikatawa, ko na kafirci in kafirai ne. Allah ya kiyaye mu. Sannan a luga ta larabci auha tana nuni ma, tana da ma'anar nuni kawai. In ka nuna da yatsa haka, ka nuna wani abu, sai a ce auha ilai, yayi nuni zuwa gare shi. Duk akwai shi a alqur'ani. Bayan kissa annabi Zakariya ce fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya ko da Allah ya ce a nuna mai alamar matar shi ta ɗau ciki. Allah ya ce to alamar ka ji baka iya magana, amma ba ka zama kuma. To da ya ji bai iya magana, ya fito wajen ɗaliban shi, fa auha ilayhim, sai ya musu nuni cewa ku ci gaba da abin da ake yi yau da kullum, sabbihu bukratan wa ashiya. Ka gani? To sai to a taƙaice dai dan an ce wahayi an mawana wahayi, sai ka tambaya wane iri? Irin na annabawa? A'a, irin na Allah ya mai ilhama ake nihi, ba wahayi irin na annabawa ba. To kaji ba mutum ba, kudan zuma ma Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahli, Ubangijinka yayi wahayi na yayi ilhama kenan zuwa ga kudan zuma, duk saboda ya zama ni'ima gare mu fa. Allah ya ce ma kudan zuma anittakhidhi min aljibali buyuta, ki je ki riki gidaje da zaki zauna a ciki ki zazzaga kayan daɗi, min aljibali, daga cikin duwar watsi, ki samu kogon dutse ki shiga ki ta yin hidimarki a nan. Wa min shajari, ki je ki samu ko kan ice, ki je ki samu guri ki ta hidimarki a nan. Wa mimma ya'rishun, kuma daga cikin irin abin da ma mutane suke ginawa dan ki shiga, duk ki je ki ta shiga kina zaman ki a nan, kina zuba musu kayan amfani. Ka gani? Don haka ana samun zuma a kogon dutse, ana samun ta a kogon ice, ko ana samun ta a amya, wadda mutum ne yake zuwa ya shirya abin shi ya tsara dan zuma ta ga kaman ya daidai da gidanta, ta zo ta shiga ta zuba kayan ni'ima, ya zo ya kore ta ya kwasa. Sai ya kore ta ma da wuta ma zai je ya kore ta da tsiya ya kwashe. Ba ma Allah ba, saboda ni Allah ya mashi. Ka gani? Wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun, shine abin da mutane ke ginawa. Thumma kuli min kulli thamarati, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya mata wahayin da ya yi mata ilhama, bayan kin riki gidan ko a dutsen ko a ice ko a jikin ice ko a abin da mutane suka gina. Thumma kuli min kulli thamarati, sannan ki fita ki yawo, kuli ki ciwo min kulli thamarati, daga dukkan 'ya'yan ice. Zuma takan tafi yawo ta shawo duk inda hure yake mai kyau, wani mai zaƙi, wani mai ɗaci, wani mai bauri, duk ta je dai wanda ta ga za ta iya sha ta shawo. In ta shawo har amfanin zuwa gurin wa yake? Gun ɗan adam fa yake dawowa. Allah ya ce fasulki subula rabbiki zulula, ki shiga hanyoyin nan na ubangijinki, kuma hanyoyin zululan wanda suke abun horewa gare ki, an hore miki duk inda zaki. Saboda shi kudan zuma in kaga sun taso bu ɗin nan, ga gidansu nan fa, amma za su tashi bu wajen su dubunnai ɗin nan, su tafi can wani daji su shawo hure. Kuma in sun shawo huren nan gidansu fa za su dawo duk yawan nan. Sun san hanyar da suka bi, kuma sun san ta nan za su dawo. Kuma duk wannan gayyar da ka gani ka ɗauka wai inna rijiji ne, a'a, mutum ƙwaya ɗaya ake bi, akwai uwa. Ga ko sarki maskara. Akwai uwa a cikin ƙudajen zuman nan, akwai ya'sub, wanda duk wannan garke ɗin nan duk ƙwaya ɗaya ake bi, duk inda ta nuha nan za a, inda ta nuha nan za a. Sun Allah ya ce summa kuli min kulli thamarati, ki ciyo daga dukkan hurannin ƴaƴan ice daban-daban. Fasluki subula rabbiki zululan. Allah subhanahu wataala ce ya kharuju min buduniha sharabun.
Wani irin abun sha yana fitowa daga cikin cikin ƙudan zuma ɗin nan. Ku duba ku gani. Shi wannan abun ƙudan zuma kashinta ne da amanta da komai, shine yanzu ake ta nema da kuɗi a ce hema mai kyau irin wanda ba a gauraya shi da komai ba. Ka gani? Allah ya ce mukhtalifan alwanu. Abin da ke fitowa daga cikin zuma ɗin zaka gan shi launin nukan shi mai launin shi mai sassaɓawa. Zaka ga akwai ja, akwai wani kore kore, akwai wani yalo yalo, akwai wani mai brown brown, duk a cikin zuma ko? Shine ya kharuju min buduni ya sharabu mukhtalifan alwanuhu. Daga an da dawo da
Ka dawo na dubu.
Sai da ganin ya fi haske.
Ya fi daɗi ba.
Masha Allah. Ya kharuju min biduniha sharabun mukhtalifun alwanu. Wani abun sha yana fitowa daga cikin ta wanda yake mai launin shi mai sassaɓawa. Ka gani? Fi shifa'un linnas. Wanda wannan kuma abun wanda kashin zuma ne da fitsarin da amanta, wanda ta je ta ciwo furanni iri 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 iri, ta ciwo furanni kala daban-daban, za ta zo ta yi kashinta ta yi amanta, kuma fihi shifa'un linnas, akwai waraka ga mutane cikin shi. Wannan kashin nata bayan a sha a ji daɗi, kuma akwai magani, akwai waraka a cikin shi. Fihi shifa'un linnas. Ka gani? To Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana ƙudan zuma, yana cewa mu yi nazari a kai. Shi ƙudan zuman nan Allah ya keɓance shi da abubuwa na ban mamaki. Na farko dai, kamar yadda kuka sani, kamar yadda aka faɗi, duk garken ƙudan zuman nan da za ka ga sun taso bu ƙwaya ɗaya suke bi. Ƙwaya ɗayan nan da suke bi kuma in sun fito sun san nisan, duk nisan dajin da za su, sun san inda za su. Kuma in suka je suka ciwo furannin da za su ciwo, za a ƙila ma za a tura wani ya dubo inda furen yake, sannan ya dawo ya ba da labari, sannan a tahi abi mutum, abi uwar ƙudan zuman nan a bi ta a tafi har can, a je a shawo furen, a shawo furen, kuma a dawo, su dawo gidansu da agogon dutse ko na ice ko a jikin anya, su dawo inda suke. Ta inda suka bi ta nan za su dawo, kamar yadda Allah ya ce fasulki subula rabbiki zululan. Kuma abin mamaki, wani irin gida suke yi a cikin wannan amiyat, wannan abin gidan nata, wani gida suke yi wanda ba kowane injiniya zai iya tsara irin wannan gidan ba. Ita gidanta musaddasi ne, ma'ana mai kusurwa shida. Ka kama wannan masallacin aka ka murabba'i ne ko mai kusurwa huɗu ne ai ko? To ita gidan zuma tana yin shi wani mai ƙayatarwa ne, musaddasi ne, gidanta mai kusurwa shida ne. Wanda in ka ba injiniya ya maka gida mai kusurwa shida, sai ƙwararren gaske, sai ba kowa zai iya ba. Ita za ta yi wannan. Kuma in ta yin aiki aiki ne, kamfani ne masu dubo inda fure yake, wanda za su ɗauko, wanda za su ne, sannan in sun fita sun san ta inda za su dawo. Allah ya hore mata ta hidimarta, kuma sannan ta ciwo furanni kala daban-daban daban-daban daban, mai zaƙi, mai ɗaci, irin wanda take son ta ci, ta dawo ta zauna, kuma ta zuba kashinta da amanta a cikin wannan gidaje nata. In ta gama kuma tashi, kuma ɗan adam ka zo kai ta kwasa garaɓasa, a zo a ji daɗi, a yi magani. Akwai magani a ciki, kamar yadda Allah ya ce fihi shifa'ul linnas. Kai kudan zuma akwai abun mamaki cikin ta, shi yasa Bashi zuma. Sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika. Allah ya faɗi gaskiya, cikin ɗan uwanka ne ke ƙarya. Allah ya ce akwai waraka cikin zuma, kuma a ba cikin ɗan uwanka ya ƙi sha, ya ce je ka ƙara mai. Sai na huɗu, Allah ya faɗi gaskiya, cikin ɗan uwanka ke ƙarya, je ka bashi zuma. To yanzu gashi subhanahu yadda ya faɗi.